Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen lokaci. To yanzu, kamar yadda muka bayyana muku tun kafin tafiya hutun, lokaci ne na bako, wanda a yau mun karɓi bakuncin mashahurin dan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, wanda kuma ya yi shuhura a kafofi daban-daban na wato sadarwa na wato musamman ma sashenmu na Turanci na wannan gida, wato Honorable Habib Muhammad Gajo. Honorable, barka da shigowa.
Barka da Malam Umar.
To, masha Allah.
Barka da.
To, madalla. Ban sani ba ko za mu fara da wannan babban labarin da yake yawo, wanda a Turanci akan ce trending. Obasanjo ya tada kura. Ban sani ba ko kana tare da shi a cikin kalamansa. Ya ce kwata-kwata demokuraɗiyyar yammacin duniya bata ma karɓi Najeriya ba, ba ma Najeriya ba, bata karɓi ma nahiyar Afirka ba. To me yake nufi? A koma mulkin soja ko a koma mulkin gargajiya na sarakuna, ko meye yake abin nan? Na ga martanin ma da fadar shugaban kasa ta da shi wannan ya yi masa, yake cewa to kai me kai wa dimokuraɗiyyar da ka shekara 8?
To, wato a gurguje zan ba da ɗan ƙaramin tarihi so da mutane su fahimta. A lokacin da za a dawo da mulki farar hula a Najeriya a 1979 ne ko? Mulkin Shagari. Obasanjo wannan lokacin shi ya je Amurka ya ɗauko mana wannan presidential system of government. Wato irin tsarin siyasar da take kafa gwamnati a Amurka ya kawo mana ita. Sa'an nan kuma na biyu, da Abdulsalam zai ba da mulki, ya ba shi mulki a 1999 a kan wannan tsarin presidential system of government.
Amma ba an ce Murtala ne ya kawo ba ko? Da yake ya gada daga Murtala ne.
Bai gada daga Murtala ba, saboda Murtala shi bai ma baya ma zuwa ƙasashen Turawa.
To ba ruwansa.
Ba ruwansa da Turawa, manufofin shi ba irin na Turawa ba ne. Dalilin da ya sa ma Turawan suka yi maƙarƙashiyan hamɓare shi da juyin mulki, suka ga ƙarfin shi yayi yawa, ba za a iya hamɓarar da shi ba, sai dai a ɗauki ran shi. So shi Obasanjo sai ya ci gaba da mulkin Murtala. So shi Murtala dama abin da ya tsara cewa a wannan shekarar ne za su ba ma farar hula mulki, sojoji za su koma bariki, saboda ya tsara duk abin da sojoji suke buƙata. Ya yi bariki-bariki sojoji a kowane jiha a wannan lokacin, ka gane yayi. Sa'annan kuma ya kai rundunar 'yan sanda kowane ɓangare na Najeriya da kuma police station a kowane local government na Najeriya, karamar hukumar Najeriya. So ba zai fake da Murtala ba. Abin da ya ɗaure mini kai a maganar nashi, a kalaman nashi da ya ce an tirsasa mana demokradiyya.
O, tirsasawa.
Haka ya ce. In ka duba cewa ya ce "we are forced", ka gane? So babu wanda ya tursasa ma Najeriya ko ƙasar Afirka ta yi irin demokradiyyan Amurka ko Ingila ko Faransa, ka gane yayi? Yadda mutane ne, yadda kuka tsara ko kuka rubuta kundin tsarin mulkin ku, Haka za irin demokradiyyar da za ku yi kenan.
haka za ku yi.
Yanzu misali, kaga demokradiyyar Tanzania da yake shugabanninta na farko su suka tsara yadda demokradiyyar za ta bi. Kaga kowane shugaba da ya zo wannan tsarin zai bi.
Kuma har yanzu ba su kauce ba. Ina gani tun kafin Julius Nyerere, in ka duba za ka ga yawancin shugabannin nasu ma ana zaɓo su daga wuraren da mu a Najeriya muke kira minority.
Julius Nyerere.
Ka gane yayi? Kuma in ka duba za ka ga kamar Dar es Salaam da wannan, za ka ga akwai bambancin siyasa. Yanzu misali kamar Umar Gombe, sai ka je Bayelsa. Kaga Bayelsa dai ba ta da yawa, mutum miliyan 1 ne da 200 ne ko da ɗari wani, local government ɗinsu takwas. Sai ka je sai ka tsaya zaɓe a wurin, sai a zaɓe ka kana ɗan Gombe.
A matsayin gwamna.
A matsayin gwamna ko a matsayin shugaban ƙasa ko a matsayin ɗan majalisa.
Na gane.
Ka gane yayi? So su irin Tsarin da suka ɗauka kenan.
tsarin da suka ɗauka. Ba sai inda aka haife ka ko
Ba Ka gane yayi?
Ko ina.
Duk wurin da ka je, idan mutane suka amince da kai, za su zaɓe ka. So Obasanjo ya zo ya ce an tursasa mana. Lokacin Jerry Rawlings yana shugaban ƙasan Ghana, chairman ake ce mishi, amma daga baya shi ma dole sai da ya Sai da ya koma presidential system of government din, saboda takurawa da yanayin yadda ya ga shugabannin Afirkan suke yi.
koma president.
Idan baka bi tsarin Amurkan da suka ɗauko ba ko da aka ɗauko, za ka samu matsaloli na kasuwanci da dai sauransu da diplomasiya, saboda a wannan karnin abin da ake kira unipolar, ka gane ai, kamar fuska ɗaya ake bi, ita ce fuskar Amurka, ba kamar lokacin da ake da Soviet Union ba, wadda ake da 'yan gurguzu da 'yan socialist da kuma 'yan Democrat, ka gane, 'yan demokradiyya. So in ka duba duka a wannan ɗin ya, in ba wannan tsarin ka bi ba, kaga kamar irin su Mozambique, su wannan zaka ga su tsarin gurguzun ne suka bi. Kaga Gaddafi, kaga shi ma mulkin shi, irin mulkin shi, shi ya tsara yadda zai yi. Kaga shi ai ba demokradiyya ba.
Ita ba Demokradiyya ba, ita ba mulkin soja.
Eh, amma kaga sai ta shiga da al'adun mutanen Libya, da ɗabi'unsu da dai sauransu da addininsu, sai ya tafi daidai.
addininsu ma
Ka gane ai? So kuma shi Obasanjo, wurin da ya ƙara dagula maganar shi da yake cewa kuma demokradiyyar ya kamata a yi ta rabi-rabi, rabi demokradiyyar Turawa, rabi demokradiyyar Afirka. Ka gane yayi? Yanzu misali in ka ce za a yi demokradiyya rabi a Najeriya, idan ka je kamar irin ƙasashen su Bini da sauransu, da wadda suka zama traditionalist, za ka ga gumaka ne da waye da dai sauransu. In ka je irin su Rivers, su Delta da ina ne, za ka ga yawancin aikace-aikacen gwamnatinsu, za ka ga jin daɗi ne kawai. Kullum gwamna yana cikin tarurruka, yana cikin celebration da dai sauransu. Ka gane yayi? Idan ka zo kamar irin Lagos, ka gane yayi, su ma za ka ga al'adunsu daban, tsarinsu daban.
In ka zo arewa haka.
Sa'an nan idan ka zo arewa kuma, dama-dama arewan ma ita ce take da abin da Turawa mulkin mallaka suka ce centralized government, ka gane yayi, system wadda akwai sarakuna, akwai alkalai, akwai ma'aikata, akwai wakilai, su hakimai, bulamomi da sauransu. Ka gane, duk su waɗannan wakilan sarki ne, kamar majalisar sarki ne. Ka gane yayi? So Idan ka ce za ka komar musu da su, su ma sun azabantar da mutane, sun ƙirƙiro jangali da dai sauransu da
So yanzu kamar tsaka mai wuya ake, ba za ka iya komawa sarauta ba ta da, sannan soja kuma yanzu ba zai yi wa ya dawo ba.
Soja ba zai iya dawo
ina mafita a maganganun shi Obasanjo ɗin?
Shi mafitan da yake magana a kan shi shine ya kamata Afirka ta daina bin abin da ake kira liberal democracy. Wato liberal democracy shine demokradiyyar da take da sauƙi da laushi, ka gane yayi, kuma take da tsada, ka gane yayi, kuma take da wahalar tana gudanar da ita, yana wahal da ita ƙasa ko kuma gwamnati.
Kamar wannan presidential system.
Kamar wannan presidential system of government. Yanzu presidential system of government, kaga ya kamata a ce akwai check and balance, ka gane yayi. Ya kamata a ce 'yan majalisa suna duba abin da masu zartarwa suke. In za su wuce, za su saki linzami, sai su ce a'a, ba abin da 'yan ƙasa ko dokar ƙasa ta ce ba, ka riƙe. Sai ka dawo ɓangaren shari'a, ka gane yayi, sai shari'a ma ta ce a'a, ga yadda doka take, bari mu mata fasara. To a yau a halin da muke ciki, ka gane yayi, da hukumar shari'an da 'yan majalisan gaba ɗaya sun haɗe, sun koma ƙarƙashin ita zartarwa, wato executive kenan. Babu wanda yake wannan sai abin da shugaban ƙasa ya faɗa. An zo yanzu a demokradiyyan da ya ba ma ɗan ƙasa 'yanci ya zaɓi shugaban shi, yanzu abin da yake faruwa, kotu ne take zaɓen mana shugabanni. Bayan mun gama zaɓen su, sai mutum ya je kotu saboda yana da ƙarfi ko yana tare da gwamnati mai ci a tarayya, ka gane yayi, ko yana da kuɗi, sai ya bi hanyoyi da manya-manyan lauyoyi, ana ji ana gani, sai a juya doka, sai a murɗe a bama kotu ta bama wannan. In ka dawo ita kanta hukumar zaɓe, ka gane yayi, su a liberal democracy, ka gane yayi, babu ma wanda ya san waye shugaban hukumar zaɓe, ba ka ma ganin shi, babu shi ma, ka gane yayi, sakatarori ne kawai. So duk bayanan da kake nema gashi nan a rubuce, ka gane yayi, gashi nan a bayyane, ka gane yayi.
Haka ne.
Duk abin da ka nema za a baka, ko Umar Gombe yana nan ko baya nan, duk abin da aka nema a Kaftan TV za a samu, ba sai an nemi Umar Gombe ba, ka gane yayi. To haka ya kamata a ce hukumar zaɓe take. To amma a nan sai muka ga shugaban ƙasa shi yake naɗa shugaban, kuma yake naɗa mishi.
Shi yake naɗa shi kuwa?
Eh?
Shi yake naɗa shi?
To yake naɗa daga ina? Wa yake kawo shi?
State Council take naɗa shi.
To wa yake kawo shi?
Mun ga yadda recommendation ne, kamar yadda aka kawo Jega da yadda aka kawo Yakubu, an ce shugaban ƙasa ma ba shi da masaniya, an ɗora shi ne a tire faifai, haka dai suka ce.
Idan kawo Jega ɗorawa a tire ne, lokacin da Umar Musa Yar'adua ya yi alkawarin cewa zai tsaftace hukumar zaɓe, a report ɗin da aka bayar su na kwamitin Uwaisu, Justice Uwais, shi ma Jega memba ne na wannan kwamiti ɗin, ka gane yayi. Da suka kai report ɗin, waya Allah su suka ba da shawara cewa a ba ma Jega don a aiwatar da waɗannan manufofin, ka gane yayi, ko kuma
Amma ba Jonathan ne ya kawo Jega ba,
shi Jonathan ɗin shi ne ya ga cancantar Jega ya bashi wannan.
Kuma wannan wata magana ce ta wata rana daban.
Sanin gaibu ne To yanzu wani mu je ga maganar mu ta gaba, saboda watakila na san mutane za su kira waya akan wannan, kila za ka sake ƙarin haske. An ce gwamnatin tarayya tana ajiye tiriliyan 1 duk wata bayan janye tallafin man fetur. Wannan ci gaba ne?
Tana ajiyewa.
Eh, tana samun riba da abubuwa.
To Hausawa sun ce ana kare ana buki a gidanku ya ce mu gani a ƙasa. Ka gane ai? Me ake ajiyewa? A ina ake ajiyewa?
Me kuma ake yi da shi?
Me ake yi da shi? Gaba ɗaya yanzu ya suke ce mishi MPC, Monetary and Fiscal wannan Committee, an ɗaga shi sau biyu kenan. Ba iya an wannan ba. Wannan ya nuna, wannan manuniya ce cewa tattalin arzikin Najeriya yana cikin hatsari. Na farko kenan. Na biyu, mun ga yadda hawan farashin kaya yake hawa, wadda ma har ma hukumar NBS ta fito ta ce hawan farashi, wato inflation, ya haura har kusan 33 har da ɗigo wani abu. So kaga wannan tiriliyan ɗayan da ake cewa ana ajiyewa bai yi reflecting ko bai nuna a tattalin arzikin Najeriya ba.
Bai nuna ba.
Bai nuna ba, saboda in ka dawo kuma makamashi, fetur, kowanne gidan mai da farashin shi, kuma kullum canzawa suke, karawa suke. Ka gane yayi? Sannan mun ga
Dala ce take tashi.
A dalar ma mun ji ƙungiyar da suke masana'antu, wato manufacturers, mun ga yadda suka kai ruwa rana da Central Bank akan maganan daidaita farashi da wannan, ka gane, kowanne da farashin shi. Suka ce za a mai da tattalin arzikin baya kuma za a ƙara rushe naira, saboda haka su ba za su amince da wannan ba kuma ba za su shiga ba, wato wannan Form M ɗin da ake cikawa, ka gane ai, wadda shi farashin shi daban. So sa'an nan mun ga 'yan wutar, ma'aikatan ƙungiyar wutar lantarki tana cewa tana bin gwamnatin Najeriya biliyan 160, biliyan 190 suke bin su. Ma'aikatunsu, ofisoshinsu da gidajensu ba sa biyan wutar lantarki. Wannan ya taru ya sa ba su da kuɗin da za su siyo ko nemo kayayyakin zamani ko su ƙara ɗaukan ma'aikata ko su ƙara inganta ko samar da wutar lantarkin. Ka gane yayi? So kaga in ka duba duka zaka ga
Wannan ci gaban mai haƙar rijiya.
Yawa, ka gane ayi, ana haƙa ana faɗawa ciki, ba a san ranar da za a fito ba. Idan ka dawo cikin kasuwanni yau, kayan abinci ya gagagari talaka. Babu yadda za a yi talaka ya rayu a irin wannan tsarin da shi da 'ya'yan shi, ya yi rayuwa ta ya ci da safe ko da daddare, ko ya ci da safe da rana da daddare, wadda shine abin da ake kira middle class, na tsaka-tsakiya kenan. Ka gane ai? Talaka shi yake ci sau biyu. To yanzu masu arzikin ma da ƙyar suke ci sau biyu.
Masu arzikin.
Masu arzikin ma in ka samu ka ci sau ɗaya, sai dai ka nemi wani abu ko ɗan koko ka kora, ko ɗan koko da kosan ma yanzu ya zama abin da ya zama, ka samu kai bacci.
To, Kafin mu buɗe layuka, mu dan matsa kaɗan mu duba wannan bincike da majalisar dokoki take akan kuɗin corona wajen biliyan 400 da wani abu da suka lalace akan wato a ma'aikatu wajen 83 da aka ba su, sun yi almubazzaranci da wannan kuɗaɗe a lokacin da ake kulle. Wannan zai haifar da, don ana magana cewa kullum ana bincike ana kwato kuɗi amma ba a sani inda kuɗaɗen suke. Waɗansu ma kuma akwai 'yan lele da binciken ma baya iya kawowa kansu, amma za a iya yaba wa majalisa akan wannan yunkuri?
Ƙwarai kwa, wannan yunkuri yana da kyau. Ko wannan majalisar bata cimma burinta ba, wata majalisar in ta zo za ta cimma burinta, saboda badakalar da aka yi da sunan corona, kuɗaɗen da aka fitar, kuɗaɗen da aka kashe, babu wadda kuma wannan minista ta finance ne ko humanitarian, Sadiya, wadda take cewa sun kashe biliyan nawa, sun raba ma 'yan Najeriya biliyan 5.
Wata za ta da sunan corona. Sadiya.
Ta zo ta ce mun raba ma 'yan Najeriya biliyan 10, sai ta ce mun raba ma 'yan Najeriya biliyan a cikin watanni. Sa'annan kuma mu ga sakataren gwamnati Mustapha Boss ya zo yana magana cewa ga kuɗin da aka ware don a yi wannan, a ce wai face mask.
Shi ma dai kana jin ya kamata a bincike shi kenan.
Har an Ya kan mai uwa da wabi ne, a ofishin shi aka yayi.
Za a iya bincike.
Ka gane, da shi da ministan lafiya da ita minista finance da minista humanitarian.
Su uku nan. To amma babu sunayensu a cikin waɗannan da ake
Zai kai gare su ai. Waɗannan ma'aikatun 'yan kungilolin ne da aka ba ma, ka gane ai, su ne ake neman bayanai a wurinsu, ka gane ai.
Za su
So za a kai gare shi. Kuma mun ji tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari yana yayi nadama abin da ya faru a gwamnatin shi wadda bai da masaniya, ka gane yayi. Waɗansu abubuwa ma sai yanzu muke ji. Dama mun faɗa a wannan zauren.
Cewa me?
Cewa idan Buhari ya sauka mulki, in an gaya mishi cewa wannan abin ya faru a gwamnatinka ko kai ka ba da umarni a yi wannan abu, sai ya yanki jiki ya suma, ka gane ai.
Eh.
Saboda shi gaba ɗaya kawai umarni yake bayarwa, baya zuwa ya duba, ba bibiya, ba duba, ba.
Da haka suka yi yadda suka ga dama.
Haka suka yi yadda suka ga dama. So yanzu ne yake jin bayanai cewa ga abin da ya faru a lokacin gwamnatin shi. So yanzu shi ma ya fara nadama, kamar yadda su irin su Obasanjo, su wane ne, su Babangida, su wane ne suke nadama, ka gane ai. So shi ma ya shiga layin 'yan nadama.
To Allah ya kyauta.
Ka gane ai.
Za mu buɗe layuka, Honorable, mu ji ta bakin mutanen mu. Gashi ma wasu kiraye-kiraye sun fara zuwa, amma ku yi haƙuri, idan muka ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci muka dawo za mu buɗe layuka, a dakace mu.
Farko shine
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To yanzu lokacin ku ne da za ku bugo domin ku ba da taku guduma. Ga ma wani kiran a mai kiran akan layi. To barkamu da dawowa.
Barka da.
Yawa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umar Gombe tare da babban bako, ina muku barka da safiya.
To barka ka dai, dan Hausa, ya Kwanta Gora?
A lafiya lau. A gurguje zan ɗauki magana babban bako magana shi ta ƙarshe. Saboda maganar da yake kawo cewa ya yi lidama, Buhari ya yi lidama a mulkin shi. To ni gaskiya ban yarda da ya yi lidama ba, duk da horar.
To.
Wannan kamar wani abu ne al'ada ta Najeriya. Duk wanda ya yi mulki ya ci amana al'umma, idan ya mutu sai ka gana faɗin na kirki ne. Ba san dalilin haka ba a Najeriya. Wannan shine ya zama ruwan dare a wurin. To ya kamata ni magana Obasanjo, magana na gaskiya, ni na gamsu da magana Obasanjo, yana da kyau. Ai da yanzu Babangida na yin haka, Abdulsalamu na yin haka, tunda idan mu talaka muna magana, tunda masu mulki ba su ji, to idan Obasanjo na magana, idan za su riƙa magana da mai mulki, kaga zai riƙa ji. To idan ka ji ya kamata kai ka gyara, kamar yanzu ga magana da Buhari ke faɗin cewa wai ya yi nadama akan abin da ya faru baya wanda bai sani ba. To su menene dalilin tsayin shugabannin ƙasa namu ba su tunatar da sai su bari duk wanda aka ce wai shine suka rashi ba babbaka? Kaga in ma mai mulki ya cuce mu, su ma kansu can da sun cuce mu, an dawo da su ana ƙara cutar mu. Magana domin Allah, Obasanjo ni na yi da su ma kullum ma da hali duk sati ya rubuta takarda ya tura. A wannan damuwar mutane ne.
Dan Hausa, muna godiya da wannan gudu.
Ba damu da mu ba. Da yana muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta sheku lafiya.
To dan Hausa, Allahumma amin. A ra'ayin dan Hausa kenan. Bari mu ɗauki waya ta gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Umar Gombe, lafiya, barka da wannan lokaci.
To a Oga Habu mai kantin sauƙi, barka da shigowa.
To masha Allah, kwana biyu na kewarka ban ganka ba baki ɗaya wallahi.
Eh, Allah sarki, haka ne. Eh, a lafiya lau, alhamdulillah, shirye-shiryen ayyuka ne kawai.
Ina ma babban bako barka da zuwa da shi da Malam Abubakar gashi nan gefen ka.
Eh, lalle.
Habu mai kantin sauƙi, ya Katsina?
Sharhin kanun jaridu wata kan farko dai zan fara dai da nan jiha ta nan Katsina.
To.
Wanda tsohon shugaban kasa wanda ya soka kuma ba zai sake dawo kan gadon mulki ba insha Allah har abadan abada in dai ba an canza kundin tsarin mulki ba, shi Muhammadu Buhari kenan. Sai magana ma da yake cewa wai yayi da dama wai akan abubuwan da yake ganin ana yin ɓanna. Muhammadu Buhari ba wani abin da bai sani ba, ka gaya ma babban bako duk abubuwan da suka faru a ƙasar nan Muhammadu Buhari ba abin da bai sani ba. Kunnan uwar shegu ne gabaki ɗaya mutane ƙyale su gabaki ɗaya, talakawan da suka zaɓe shi da mai taro sisi da mai taro sisi da ɗan baro da ɗan garo, dukkan mu nan musamman mu nan jihar Katsina har taro aka yi ma a cikin birnin jihar Katsina domin a tara mai gidauniya ta wanda za a taimaki dan uwa dan uwa dan jiha don a taimaka mishi. To amma Umar Gombe abin da ya ba mamaki, hawan shi ke da wahala ya kukkulle mana bodoji gaba inda wani ɗan Katsina ke neman abinci. Hatta wannan dabino, wallahi tallahi dabino in ka shigo da dabino in kwasa sai kama ka jihar Katsina sai ka ɗanɗana kuɗa ka wallahi. Dabino dai wannan kasan dai dabino da cikin shi dai ba komai a cikin shi dai in ba dai a ci ba ko in an yi haihuwa a tattauna shi a sa yaro magani. Amma wallahi in aka kama ka da dabino wannan sai in aka kama ka da dabino sai an daure ka jihar Katsina. Duk ire-iren wannan da duk irin zaluncin da aka yi, har ƙungiya aka yi aka tashi daga nan jihar Katsina aka je gidan fada shugaban kasa, shugaban kasan ya ga manyan jihar Katsina, amma wallahi ya kunnan uwar shegu akan shi sai galla za mu yan jihar Katsina ake tafiya da yan Najeriya. Saboda haka wannan ba na dama ba kuma wasu shugaban kasa a shugaban wasiƙa da tsohon shugaban kasa ya yi Obasanjo Allah saka mashi da alheri. Obasanjo dattijo ne gaskiya mai hangen nesa, kuma dattijo ne wanda ya san abin da yake yi, kuma ko ba komai Obasanjo ya gama lahiya mulkin shi. Mu muna a dama Allah ya dawo, Allah ya tariye mulkin shi ya dawo da shi nan baya ya dawo da shi baya. Saboda lokacin Obasanjo an shiga cikin walwala, ma'aikata an ƙara musu kuɗin da baka tsammani, kowa na cikin walwala, abinci bai tsada. A lokacin shinkafa ta gwamnati ana sayar da naira 3,800 da 3,900, komai a cikin sauƙi ake samun shi baki ɗaya. Wallahi fassa mai ban san, wallahi ban mantawa, zan je cikin birnin Katsina je in so mai a naira 3,000 Fassa mai gabaki ɗayanta.
Habu Oga. To Habu Oga, muna godiya da Lokacinmu yana ɗan tafiya kaɗan.
tafiya. Saboda Su sa Allah a cikin zuciyarsu kuma su san cewa za su kuma ranar gobe kiyama, kuma Allah kuma zai tambaye su hukuncin abin da duk suka aikata. Ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To, a Dawai muna godiya da wannan gudunmawa taka. Bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da asuba.
To barka ka dai, da wa muke tare?
Kana magana da Sani Tira daga Lagos.
Sani
Sani Tira.
Salisuwa?
Sani Tira, Sani Tira.
Sani Tira.
Oh, Sani Tira daga ina?
Daga Lagos, Sani Tira, Sani Tira.
Sani Tira, to barka da shigowa Malam Sani.
Ina muku fata alkhairi, barka da warhaka.
To ya iko?
Alhamdulillah, lafiya kalau sai.
To me ya gudumawanka a cikin shirin?
Eh, da gudunmawa ta da korafi.
To, bismillah.
Na farko dai ku riƙa dan ba mu lokacin da dan yawa, ku daina kaɗa mu a gurguje, sai ka ce wai idan lokaci ya kare mu riƙa tafiya a gurguje, kuma tafiya a hankalin na yafi a gurguje.
To kana da minti 2 dai, ka tafi a hankali ko ka tafi a guje, kana da minti 2.
To yake nan da muku ya ta alkhairi da babban bako.
To muna amsa.
Da amsawa.
Oho, korafin kenan ko? To na gane, wannan shine ƙorafin naka.
Yawwa, kuma bayan da haka kaɗe kaɗen da ake sakawa sai a ɗan rage mana, ainihi ma na cinye mana lokaci.
To.
Sai a rage mana, a ƙara mana lokacin kaɗe kaɗen ya daina yawa. Ne muku fata alkhairi, ku tashi lafiya.
To Malam Sani, muna godiya. To wataƙila ina jin Gerald, kana jin mu ko? Wanda ke sada mu da ku, an ce kiɗa na yawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da shigowa.
Barka da safiya, Malam Umar Gombe, babana.
A Gobir ne?
Kana magana da kuma Nasiru Umar Gobir ne.
To Gobir, barka da shigowa.
Ina wa
Barka da
Eh, Gobir, mun duba hanyar ka Abuja ba mu ga abin nan ba, mu ji ɗuriyar ka ba yanzu.
Bai shi ne uban fili. Da kuma Malam Abubakar shi ma ina masa barka da safiya.
To yau Ahmad Arab ne muke shirin tare da shi.
A gurguje, Malam Umar, ina tare da zan ɗau shiri ne akan magana Obasanjo. Ni ma na bi ɗan Hausa, ina tare da Obasanjo 100%. Dan wallahi Malam Umar, Honorable Habibu, Obasanjo wallahi dattijo ne. Inda ana samun dattijai a Najeriya irin su Obasanjo.
Gaskiya ne.
Wallahi malam, da mun samu ci gaba ƙwarai da gaske a ƙasar nan. Saboda mu daina duba illan mutum, abin da ya aikata. A'a, mu diba wani alkhairai masu yawa waɗanda mutum ya aikata. Obasanjo mutum ne wanda na yarda da shi, na yarda da salon mulkinsa, mutum ne wanda bai da ƙabilanci, mutum ne wanda ke da kishin Najeriya a zuciyarsa. Shi yasa Obasanjo duk wani abu wanda ya saba ma ƙasar nan yake a fitowa a fili yana adawa da shi. Dukkaninmu, duk ɗan adam da kake gani ajizi ne. Ai idan muka ɗauki misali da irin Buhari, Buhari an ce an ba shi uzuri, an tabbatar da mai gaskiya ne, menene a mambarin wa'azi ma ake tallar Buhari, yadda ka san an saukar da wahayi da sunan Buhari a cikin Alkur'ani. Haka aka riƙa tallata Buhari da cewa mai gaskiya ne, an tabbatar da shi. Ana kyamar mutumin da baya ƙaunar Buhari. Amma
Yanzu dai gobe kai ma ka gamsu da kalaman Obasanjo.
Na'am?
Kai ma ka gamsu da kalaman Obasanjo ɗin?
Wallahi na gamsu da kalaman Obasanjo, saboda abin da Obasanjo yake faɗi game da demokuraɗiyyar Najeriya gaskiya ne, domin shi Obasanjo ko ya yi laifi a abin da ya aikata, mun yi masa uzuri, domin Obasanjo a lokacin mulkinsa mun ga yadda jihohi
Yawwa, wannan shine bayani.
Sun yi masa
na adawa Obasanjo ya bar su domin a zauna lafiya, ya bar su suka ci zaɓe. Malam Ibrahim Shekarau bai da ko sisi. Obasanjo, irin su Sule Lamido, irin su Kwankwaso suna daga cikin sahun gwamnoni waɗanda Obasanjo yake so a wannan lokaci. Amma Obasanjo ya bari Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya kada Kwankwaso a mulki. Sannan kuma Obasanjo nan ya haƙura da aka faɗa mishi cewa a haƙura saboda irin jihar Kano ga yadda take. Obasanjo ya bi jihar nan, ya bi wannan, ya ba jihar Kano, ya ɗauko Kwankwaso a lokacin ya masa minista. Jihar Sokoto muna PDP, mun niyyar mu ƙwace jihar Sokoto daga hannun Bafarawa, amma saboda dalilai, saboda dattijantaka irin ta Obasanjo, ya haƙura ya bar jihar Sokoto da Attahir Bafarawa har ya kammala mulkin.
To gobe muna godiya da wannan gudunmawa.
Dangane da Obasanjo, ya nuna dimokuraɗiyya. Idan ya ji haushi a irin abubuwan da ake aikatawa yanzu har yi wannan magana, Obasanjo bai da laifi ko daga nan zuwa can, saboda ya ga abubuwan da ake yi.
To madalla Gobir, muna kana tsawaitawa, muna da ɗan takaitaccen lokaci da za mu ƙara kiraye-kiraye.
Na'am, to za su kawo ma, zan takaita, za su kawo ma demokuraɗiyya illa.
Har yanzu.
Shi yasa Obasanjo har ya fusata yake irin waɗannan maganganu.
Ai Gobir ɗin kenan.
Da fatan ina ma babban bako barka zuwa, tun da dai an ce in takaita. Allah ya tashe ku lafiya.
To muna godiya, saƙonka ya isa ai, sako ya zo.
Ai ba takaitawa kai ba, faɗaɗawa ma kai.
Eh, lalle kuwa, to a faɗaɗan ba wataƙila yana hanya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Na'am, barka da shigowa.
Barka dai Malam Umar Gombe, an tashi lafiya?
Lafiya kalau, dan Malikin Pero daga Bauchi.
Allah ya taimake ka.
Barka da shigowa, ya Bauchi?
Wallahi Bauchi alhamdulillah, ranka dai.
To madalla, me a gudumawanka?
Ya kamata fa ka ringa tambaya na Gombe, domin Gombe fa 'yarmu ne.
A wannan a da ne fa.
Wato a da ne ko?
A yanzu ai Gombe tana gaba da Bauchi ai.
To ko da yake an ce an samu man fetur a Gombe da Bauchi, ban sani ba ko man fetur ɗin nan ya tabbata ko kuma karya ne aka sharara da Allah ta'ala ya sani.
A baka je ka duba ba?
A ka samu zuwa ne dan jarida, don Allah ka gaya mana.
A na je, ni na je, tabbas an samu man fetur.
Man fetur ya samu?
Eh, a an samu.
To Ubangiji Allah ya tabbatar mana.
To Allahumma amin, Allahumma amin.
Sunana Musa Abubakar dan Malikin Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To dan Maliki, muna jin ka a gurguje.
Malam Umar Gombe, da yau ban so in yi magana ba, amma da na ji yanda ake yaban Obasanjo. Saboda Obasanjo yanzu mutane sun hango gaskiyarsa.
Ka tuna da lokacin da Obasanjo yake rubuta takarda ma Buhari, har 'yan Najeriya suna ga kamar jinin Obasanjo ya halatta a kashe shi? Ka tuna da wannan yanayi?
Haka ne. Ƙwarai kuwa.
Waɗanda suke korafin, suke murna yau da takardar da Obasanjo ya nuna ya tura saboda jiki ya yi yakuwa, yau kuma su suke yabo. Ni abun ya sa jiki ne ya yi sanyi a ƙasar nan, na rantsi da Allah.
To ai yanayi ne yake kawo kowane irin
Subhanallah.
Lokaci.
Wato da mutane ba su lura da Buhari ba. Kar ka manta fa, Malam Umar Gombe, a lokacin da Shehu Shagari yake shugaban ƙasa, hatta kuɗin makarantar yara, wallahi tallahi, gwamnati ne take biya.
Haka ne.
Babu wanda ya zo ya ruguza wannan sai Buhari.
Ƙwarai.
Ko da yake a yi masu uzuri, yan bana biyu ne suka zaɓi Buhari, kuma su sun fi mu yawa a Najeriya. Yan bana ɗayan nan su suka zaɓi Buhari, su kuma su kuri'unsu ya fi yawa, amma duk wani wanda ya haura shekara 45 a wancan lokaci zuwa 50 ya san Buhari. Buhari dai a laluri ne aka kawo shi. Buhari ya gurgu da ƙasar nan. Wallahi yanzu ina son tambayi babban bako. Don Allah, babban bako, ina dalan Amurka wanda aka je ajiye a foreign reserve biliyon 36.3?
To ina ga Dan Maliki mun rasa shi.
Biliyan 3, ai Tinubu ya gaji biliyan 3 ne da ɗigo 7. Wannan kuɗi ya tafi a banza kenan.
To bako ya ji tambayar ka kuma zai amsa insha Allah.
In kuma ya tafi a banza, to shi Tinubu ma fa ba za mu sake maka addu'a ba. Ku tashi lafiya.
To To Dan Maliki, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya sa. To ga wani mai kiran, ina ga muna da ɗan takaitaccen lokaci. Bismillah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Umar Gombe, barka da safiya.
To a fada da ɗazu muke magana ka ga ka shigo.
Eh, na gani, ina tare da ku, ina tare da ku ƙwarai kai da aboki aikin
To barka da shigowa, ya Zazzau?
To a Zaria lafiya lau, mai martaba Ambassador Ahmadu Bamalli, sarkin Zaria, sarkin duk duniya. Ya kwana lafiya, ya tashi lafiya.
To wannan da Kanawa kake kenan. Mu je zuwa, bismillah.
Ai ba magana, ai ba da Kano da ce ana ce duk duniya, in ana magana sarki aka ce ga Ahmadu Bamalli, ai ba wani sauran sarki. Ai ba wani
To bismillah, bismillah.
To alhamdulillah, dan kishin kasa, dan gwagwarmaya, mai ƙoƙarin kamanta adalci duk lokacin da ya samu dama, Alhaji Habibu Gajo ba zage daga birnin Zaria, ina maka barka da safiya.
To yau an kai ka Zaria.
To suna na kai tsaye, suna na Awwal Abu ta Fadada. Na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya.
To a faɗaɗa, barka da shigowa.
Umar Gombe, akwai magana mai muni, kazantacciyar magana mare daɗi.
To.
Da irin magana da wanda ban san ga fuskan shi, ban san jin danganin shi, shine Janar Muhammadu Buhari. Lallai Umar Gombe, ni yanzu maganar Buhari ma ba na son ji, inda zan je a zauna a yi maganar Buhari ba na son zuwa wurin wannan wurin.
Eh, a sassauta masa dai tunda lokacinsa ya wuce yanzu, sai mu fuskanci gaba.
A Umar ba yau ba ku tattauna maganar shi ba?
Eh, shine ai nace kar a tsawaita sosai a kansa.
An mishi uzuri fa da yake
Ya kana zo da Umar Gombe, wannan duk musibar da nake ciki shi ya dasa mun, saboda kai kana Abuja kana jin daɗi, kana hawa mota, kana cin madara, kana cin kai, kana shiga AC, daga cikin magana Umar Gombe.
A kai ka zo Abuja ka gan mu ai.
A'a, na to ba shi sa nake kana hawa mota kana shan AC, ai na zo na gane da hannun ka kamar zuwa da AC da muka gaisa da kai.
Ba da dama gaskiya.
Yau dai faɗaɗawan za ka yi kenan.
Na mance ma rabon da na kunna AC a mota. Eh, bismillah, mu je a gurguje.
Umar Gombe.
Eh.
To Umar Gombe, a gurguje, Buhari duk abin da zai ce, ko ya ce yana nadama, ko ya ce ya ji daɗi, ko ya ce ya abin nan, ai ka gama da ya riga ya gama, abin da zai faru ya riga ya faru. Mun yi soyayyan banza, mun ɓata lokaci a banza, mun kaunace shi a banza, mun ɓata kuɗaɗenmu da duk lokutanmu. Bai amfani mu ba, ya amfani kanshi da 'ya'yan shi da 'yan uwan shi da waɗanda yake son su amfana. Mu ɗan Najeriya da muka gwada mai soyayya dan Allah, muka taimake shi da aljihunmu da lokutanmu. Umar bai taimake mu da komai sai taimako mu da masifu da bala'i
Amma an ce fa ya fara nadama, a faɗaɗa ya kamata a riƙa kallon uzuri.
Nadaman da ba a ce an ce ka gyara ba daidai ba ne, ka gyara, ka gyara, saboda gudun irin wannan ranar, ka gyara, ka gyara, ka gyara, ka ki ka gyara, wai sai yanzu ne da ba mulki hannun ka ce ka yi nadama. Wannan nadaman shine ƙeyan baya, ba yi da wani amfani. Dama ko wannan shine rayuwarsa, haka ya mulkinsa ko a baya, shi ya zo ya ƙara tabbatar mana mu ne muke nadaman zaɓen shi, ba shi ne ke nadama ba. Wallahi duk ɗan Najeriya ɗan kishin ƙasa.
To, a faɗaɗa, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ba ya tafi ya mu cikin bala'i da masifa. Kuma dama tarba muna magana ya ce zai ɗibiya, kuma ya ɗibiya.
Allah ya kawo mana ɗauki, ya fitar da mu cikin Allah kada zai kawo mana ɗauki a Najeriya.
Allahumma amin. Allahumma.
Amma ba har da Tinubu sai abin da Allah ya yi. Obasanjo maganganun da ya yi, ni ina tare da shi, duk da ba ruwa na da shi, saboda wani mutum ne mai son kai shi shine kullum ya iya, amma maganganun da ya yi gaskiya ne. Maganar Obasanjo baraje Afirka ba gaba ɗaya ba demokaradiyya ake ba, ya kamata duk sojoji su dawo ne, ko turawa ba su dawo su karɓi mulkin yancin kada suka ba mu, a dawo a karɓa, saboda ba demokaradiyya, saboda kowa abin da ya ga dama yake yi. Demokaradiyya ta zama abin da ta zama a Najeriya, ba wani dama da talaka ya samu a kan da zuwa demokaradiyya, sai bala'i sai masifa. Umar Gombe kullum ina kalubalanta tun daga dawon 99 har zuwa yanzu, da mulkin da PDP ba ta yi, duk ƙoƙarin da PDP ta yi da nawa ba duka a hada Umar Gombe ba wanda ya ake da abin da kawai Janar Ibrahim Badamasi Babangida shi kaɗai yayi. To in ko haka ake da kaɗai, me ne amfani da demokaradiyya? Abin da Babangida kaɗai ya kalli samu ayyukokin da ya ma Najeriya kudu da arewa da ci gaban da ya kawo mana tun daga nan Umar Gombe dukkan demokaradiyya ba a samu wannan ci gaban ba. Saboda haka wannan demokaradiyya ba ta da wani amfani, amma Allah na nan, demokaradiyyar za ta zo lokacin za a yi ta gaskiya za ta zo. Da fatan Allah ya mai da bako gida lafiya. Awal Abbas a faɗa daga birnin Zaria, na gode, ka tashi lafiya.
To Awal Abbas a faɗaɗa, kai ne mai kira na ƙarshe a cikin shirin. Muna godiya da gudumawanku. A Honorable, kaji kiraye-kirayen da aka yi, har ma da wata tambaya, siga ce dai ta tambaya, amma ya ma ba wa kansa amsa a yi. Amma dai me zaka ce akan kiraye-kiraye?
To na farko dai waɗanda suke yaba Obasanjo suna yaba shi ne ta yadda yake da courage ɗin ya fito ya yi ma gwamnati magana, ya kalli idanun gwamnati ya gaya mata gaskiya, kuma ya gaya mata ta gyara.
gaskiya,
Ka gane yayi. Na biyu, akwai wani lokaci da na kai ma General Ibrahim Babangida ziyara a gidan shi na Mina. Ya gaya min abu guda biyu. A cikin abu guda biyun nan shine Obasanjo ya fi kowane shugaba a Afirka karance-karance da rubuce-rubuce da nazari.
A Afirka ma ba
A Afirka ma gaba ɗaya. Ya ce su tun da suka sauka ba wani sun je irin ɗan tarurruka kaɗan da ake gayyata su su je su yi lecture. Ka gane yayi.
Amma shi ya fi su zuwa.
Ya ce Buhari tun da aka mishi juyin mulki har ya dawo gwamnati bai taɓa rubuta ko abin da ake
Satara guda.
Column a jarida bai taɓa rubutawa ba, kuma bai taɓa zuwa wani taro ya yi presentation ba. Ka gane yayi. Kuma bai ba shi irin hankalin shi da tunanin shi ya yanke da abin da yake faruwa a Najeriya a ƙasa.
To kuskure ne kenan aka dawo da shi wanda bai san me yake faruwa ba.
Ƙwarai kwa. Ka gane yayi. Obasanjo shi abin da yake magana kan shi akan mu canza tsarin mulkinmu, kamar yadda na gaya maka cewa hukumar zaɓe ba ta gudanar da zaɓe mai inganci. Mun ga yadda 'yan ta'adda da 'yan bindiga da 'yan sara suka da 'yan jagaliya da 'yan wane ne suke ta satan akwati. Mun ga yadda 'yan siyasa suke kashe kuɗi.
Ma yanzu wannan ya fara zama tarihi.
Ya kuma Professor Mahmud ya mai da mu baya ai. To abinda aka ce a tura a na'ura kowa ya gani, ai shine transparency din ai. Ka gane ai.
Amma sun ko a zaɓukan nan na Kogi da Bayelsa ai sun ɗora kusan kashi
Amma A na shugaban ƙasa me yasa ba su ɗora ba? Ai sun ɗora na 'yan majalisu ranar ɗaya aka yi da na wannan, me yasa ba su ɗora na shugaban ƙasa ba? So kaga wurin da son zuciya yake kenan, a nan ne aka mai da mu baya. Ka gane ai. So a gurguje, yanzu duniya gaba ɗaya an samu abin da na faɗa ɗazu cewa yanzu an samu multipolar. Ka gane ai. So yanzu kai zaka zaɓi ƙasar da zaka yi ma'amala da ita, kai zaka zaɓi. Amma a wancan lokacin da Obasanjo ke cewa an tilasta mana mu yi demokradiyya, liberal democracy, ka gane ai, saboda unipolar ne, Amerika kawai ake bi, kowa Amerika yake bi. So yanzu kana da dama ka bi Rasha, kana da dama ka bi Amerika, kana da dama ka bi West, su ne ƙasashen Turawa, kana da dama ka bi ƙasashen China. Ka gane ai? So wannan abun ya kawo canji. To Obasanjo yana magana da matasa ne a wannan ɗin, ka gane ai, cewa lokaci ya yi a yi shifting zuwa wannan ɗin. To amma a ciki yawa shine Shine ya kawo maslaha na cewa Afro democracy, ka gane ai, Afro democracy, ka gane ai.
Honorable yanzu Shine tambayar.
So African democracy shine yadda zai bi ta al'adunmu da wannan ɗinmu. Waɗanda suka bugo suna yaba Obasanjo ƙwarai. Obasanjo haka yake, ka gane ai, mutum ne mai kishin ƙasa, mutum ne wanda ya yarda da Najeriya, mutum ne da har yanzu bai yanke ƙauna da cewa nan gaba Najeriya za ta zama ƙasa ta gari ba. Sai wannan makocinka, ɗan Malikin Sharo.
Eh, haka, dan Malikin Fero.
Wato magana shi haka take, ka gane yayi. Tambayar da ya yi ta cewa Buhari ya yi
Ina jin kamar GDP yake magana ne ko?
Tattalin arziki.
To ai bashi
Yawa, foreign reserve ɗinmu Wato foreign reserve ɗinmu ya narke sanadiyar basussukan da Buhari ya rinka ciyowa.
reserve yake magana.
Shi yasa kuɗinmu naira ya ci gaba da faɗuwa, darajar shi ta faɗi. Kuma shi yasa masu hannun jari ba sa sa hannun jari a Najeriya, ba sa kawo jari Najeriya. Sa'annan kuma 'yan Najeriya da suke da masana'antu ma ɗauke masana'antunsu suke kaiwa wani gu, saboda Buhari ya yi ma tattalin arzikin ta'annati, ya ruguza shi gaba ɗaya. Basussukan da Buhari ya ci ya narke a haka. Kuma a basa faɗaɗa ne ko Gobir ne yake cewa Buhari ya ce zai ɗora wurin da Tinubu ya ce zai ɗora wurin da Buhari ya tsaya.
Buhari ya
To ya ɗora shi ma bashi. Yanzu daga zuwan Tinubu wata 7 ne ko, in muka yi lissafin basussukan da ya ciwo, ya ci kusan dala biliyan 3 in bai fi ba.
Eh, to in ba a ciwo bashin baya za a yi.
Ka gane ai. Ba mu da mafita a ƙasar mu.
Ko da yake gashi an ce ana tara tiriliyan 1 a kowane wata. To wataƙila nan gaba za mu duba a matsayinka na masani akan harkokin tattalin arziki za mu
Tiriliyan din ma ita din ma narkewa take ai.
A cikin
Ƙwarai kwa, saboda babu abin da yake supporting din shi tattalin arzikin. Ka gane ai? Dama forex reserve ne, ka gane ai? To babu, ya narke.
To honorable, muna godiya ƙwarai da wannan, saboda mun koro sharhi da kuma wato bayanai akan da waɗannan wato kanun labarai da jaridun ƙasar nan suka ɗauko, amma lokaci ya yi mana halinsa. To a madadin abokin aiki na Ahmad Arab da kuma bakon namu na yau, wato Honorable Habib Muhammad Gajo, a madadin ku da kuka bugo waya daga sassa daban-daban kuka ba da taku gudumawa, a madadin sauran ma'aikatanmu na wannan gida da suka sanya hannu ɓangarori daban-daban har shirin ya kawo gare ku, ni Umar Muhammad Gombe da muka jagoranci shirin muke bankwana da ku. Mu tara gobe a daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.